Man'ihi, saboda nasi bai zo ba wajen sakin kalmar jismi ga sunan ga Allah madaukakin sarki ko kuma korewa. Fala yanbagil khawda fihi, dan haka bai kamata mutum ya sa kanshi a cikin wannan ba. Fatanabba, ka faɗaka. An fahimta ko? Sai malam ce qad zakara al-allamat bin Abil Izzi, babban malami Ibn Abil Izzi al-Hanafi ya ambata fi sharh al-aqidah tahawiyya, a cikin littafinsa Sharhu Aqidah Tahawiyya, bahathan nafisan, ya ambaci wani bincike da yi mai yawa mai daraja fi mas'alatin ru'ya, game da mas'alar ganin Allah Maɗaukakin sarki, bima ya kafi, bayan da ke ya wadatar, wa yashfi, zai warkar da mai neman gaskiya. Sai malam ce faraji'u tastafi da ilman jamman, ka koma wannan littafi zaka fa'idar da ilimi mai yawa. Wallahu ta'ala a'lam bis sawabi, Allah ne mafi sanin daidai. Wa ilaihi marja wal ma'ab, kuma makoma gare shi take gaba ɗaya. Wa hasbuna wa ni'mal wakil, Allah ya isa mana, madalla wanda ake dogaro zuwa gare shi. Jama'a, na fatan fahimta. To in kuna so, ga littafin na Ibn Abi Izz mun kawo, mun aje muku a library, ga nan mutane su zauna su daga, muna da kunuska kala kala a wajen, ku je ku ɗauka ku karanta. Ina fatan fahimta. Daga cikin fa'idar imani da ru'ya ɗin nan, ku ji wani ya ce me yasa ake tattauna. Na farko, gazgata Allah da gazgata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kin yadda da haka din ƙaryata Allah ne, ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka mutum wanda yake da wacce aƙida cikin haɗari, wanda ya ce ba zai ga Allah ba. Ina fatan fahimta. Na biyu, zai zama yana ga cikin jahiltar Allah Maɗaukakin sarki ɗin, domin haka zai zama maka karisa a filin alƙiyama. Idan aka je kiyama za ka fuskantar matsala. Idan Ubangiji da wannan siffa ɗin, za ka iya kasa gane shi. Da mun gaya muku cewa na alƙiyama Allah zai jarba muminai, zai tara musulmi, zai zo masu da wata siffa, sai ce ni ne Ubangijinku. Waɗanda ba su san Allah ba a wata siffa sai su gaskata, sai zama sun faɗi. Wanda suka san Allah bisa sunaye da siffofin shi sai su kalla ce kai, mu dai haza makanuna hatta ya na rabbuna, muna nan sai Ubangijinmu ya zo mana. Fa idza jaa rabbuna arafnahu, idan Ubangijinmu ya zo mu mun riga mun san shi. Sun san shi da mene? Da siffofi da sunaye da aka gaya masu. To inkarin ru'ya din ma zai hana ka ka iya gaskata wani abin, sai ka zama ka ru'yar ranar kiyama. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan wannan ru'ya din, daga cikin fa'idar ilimin da ke ki shine shauƙi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina ganin mutane ba su saba nazari game da Allah ba ne, shi yasa duk sanda kake da wani wanda kake so baka kusa da shi, zaka ji kana buƙatar time Allah ya haɗa ka da shi. Me yasa da wane abokinka ne ya tafiya, misali ya daɗe baya nan, ya je course Ingila ya dawo, in dai akwai ƙauna, tun a airport sai ka kana ta ƙosa jirgi ya sako, yana sakwa sai ka ƙosa kwaɗo ku runga majumar kuna abin nan. Haka ɗabi'a ɗan adam take, abin da yake so yana son haɗuwa da shi. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki yake ga mana cewa cikin sautar Hud ko inda Allah ke cewa, subhanallah, inda Allah ke cewa yawma yaqaunahu wa akhir, inda yawma yaqaunahu salam, ranar da sahabbai za su, ranar da mu'mini za su yi liqa'i da Allah Maɗaukakin sarki za su samu aminci. Ran da musulmi za su ga mugun ciki, aka ce idan mu'mini suka ga Allah ranar kiyama bayan ya gama su ni'ima, suka manta da ganin ni'imar da ke ciki, sai su koma suna ganin kallon Allah da ganin Allah din ya fi aljanna ma daɗi a wajensu. Ina fatan fahimta. Tsakani da Allah, cikin mumini wanda ba a gurɓata tarbiyyar shi ba, akwai wanda bai burin ganin Allah Maɗaukakin sarki? Eh, manzan Allah ma kana burin ka gan shi, watakila har addu'a kana Allah ka san ga manzan Allah ko mafarki ne, ko ba haka ba? To me yasa kake son ga manzan Allah? Saboda ƙauna. Baka taɓa gan shi amma kana so da Allah ko a mafarki a dan maka samfoti, ko ba haka ba? Ka gan shi dai ka tabbatar ka taɓa ganin manzan Allah, sai ka fito kana jin daɗi ko? Allah samu dace. Har runto ma ana yi, ko da ke gaskiya ko ƙarya wala alamu. Na ga wani bidiyo clip na Audu Wazirin Dan Duna, a wazirin a wancan wanda Shata ke waƙa, dan Duna na Gwando, Umar dan Duna wanda Shata ke waƙa ko, yana ta faɗi shi fa manzan Allah yana zuwa gidan shi. Ya ce so nawa manzan Allah na zuwa gidan da misali.
Shi yana ta alfari duk kai magana ko me ya haɗa ku da shi sai ya ce shi fa manzon Allah na zuwa gidan shi. So san manzon Allah ya hukunta muna so mu gan shi. Fadainahu bil arwahi law kana iftada. Ko ba haka ba? Fa kullum bihi ba'da dalati qad ihtada. Kowa na sai dai in kai shege ne. Amma in dai musulmi na fatan ganin matsa, to haka lalle idan akwai ƙauna tsakaninka da Ubangiji, akwai ƙauna kana fatan ga Allah Maɗaukakin sarki. Da haka daga cikin ni'ima a ranar kiyama shine ganin Allah. Don haka Imamu Tahawi yake cewa duk wanda ya kore ganin Allah to ranar lahira ko ba zai gan shi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Sannan akwai mas'ala da ke ganin alaka da wannan. Shin ana iya ganin Allah to a mafarki? Kun fahimta? In ba ku manta mun gama cewa lalle ba a iya ganin Allah a duniya. Duk wanda ya ce ya ga Allah a duniya ɗan damfara, za mu zo kan matsalas. To amma a mafarki ka iya ganin Allah? Eh, malamai sun tabbatar da ana iya ganin Allah a mafarki. To a wace sura? Ka ce ba ka iya mahalarto da wannan abin. A wani yanayi ne za ka iya gani kawai. Akwai abin da ka iya gani a mafarki amma ba za ka iya describing ɗin shi a fili ba. Ina fatan fahimta. Sheikh Mashhur Ali Salman a cikin littafin shi Ta'bir Ru'ya, ko kuma na manta da sunan littafin na fassara mafarki ne, a muqaddima ya tattara hadisai da maganar malaman salaf cewa a mafarki yana iya ga Allah madaukakin sarki. Shi sa ya kai mu ga matsala ta gaba. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Kun ga manzon Allah an mi'raji, an Isra'i da mi'raji da shi. An ce an je inda mala'ika Jibril ce ga iyakan mu nan, ni iyakata kenan, kai manzan Allah kai aka kira, wuce kai gaba, amma ga hanya nan. Haka annabi ya ringa takawa yana tafiya yana tafiya kamar da hadisan ya zo dai, har ya kai ga yana jin ƙara alƙalma da ke rubutu na ƙaddara da abubuwan da za a kikir kikir ko mu suna rubutu kawai. Dogon hadisi ne dai gashi nan. Ya je fadar Allah ya ce ya ga wata koriyar da duma shar, ya zauna shi da Allah, Allah ya mai magana, ya ji maganar Allah, Allah ya bai salloli shi da shi, ba wani mala'ika tsakanin manzon Allah da saƙon sallah, tsakanin Allah ne direct da mala'ika da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan zuwan da aka yi, shin manzon Allah ya ga Allah da idanunsa ko bai gani ba? A nan sai tun daga salaf aka samu saɓani cewa wasu na cewa e manzan Allah ya ga Allah da idanunsa. An samu wannan fatawar daga Sabi Abdullah ibn Abbas. Al-Imam Ibn Khuzaimah rawaito cewa Abdullah ibn Abbas yana cewa lalle annabi ya ga Allah da idanunsa. Sai dai ita ruwayar malamai sun tabbata cewa da'ifiya ce daga Ibn Abbas, da haka bata tabbata ba. To akwai ɗaya fassarar daga Ibn Abbas wadda ke cewa a'a, annabi ya ga Allah ne da basirarsa amma ba da idanunsa ba. Ina fatan fahimci wani abu. Ma'ana describing da Allah ya masa shine sai zama kamar yana iya ganin Allah ɗin a surance a zuciyarsa, amma ba ido da ido ga Allah ba. Me yasa? Abin da zai ƙarfi wannan magana ta Abdullahi dan Abbas shine na Aisha Allah kara mata yadda, ɗalibinta Masruq ya je ya same ta cewa ai ana cewa manzon Allah ya ga Allah idanunsa. Ta ce kaffa sha'ari, jinin jikina duk ya tsinke, gashi na ya tashi, ka rikita ni. Duk wanda ya ce maka annabi ya ga Allah to yayi ƙarya. In ji na Aisha Allah ƙara mata yadda. Kun fahimci wani abun? Ku ce manzon Allah bai ga Allah ba. Wa Aisha min aqrabin nasi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa min ulama'i sahaba, tana ga mafi kusa ko malaman sahabbai. Abin da ya karfa wannan hadisin da Muslim ya rawaito cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin kaga Allah madaukakin sarki? Sai ce nurun anna arahu, Allah haske ne, ta ina ko zan ga Allah ɗin a haka? Wannan ne cewa Allah bai gani ba, dan da ya ga Allah zai amsa masa kai tsaye, sai ko ya ba da abin da yake ya ma fa ce bai gan shi din ba. Ina fatan fahimta. Kama a zuwa ce wani eh kaga keke na a wajen, ce to ni da bana nan ma ina zan ga kekenka? Ina fa kaga ni da bana nan ya fuka ce ma ban ganta ba, ko ba haka ba? Yau to nurun to anna arahu, haske ne, ta ina ma zan gan shi? Kun fahimta? Haka ne sai Muslim ya rawaito hadisi cewa annabi ke cewa Allah madaukakin sarki yarfa'u qisda wa yake cewa yarfa'u qisda ko wa idza wa lokacin Allah yana daga adalci ya bayyana a bayan ƙasa, Wani lokacin kuma ya ƙasa da shi, sannan yana ansan aikin dare, aikin rana. Sai ce hijabuhu an-nur, shamakin Allah shine haske. Ina fatan fahimta. To don haka manzan Allah da je me ya gani? Shamaki, amma bai ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Kamar da ya ce nurun, ni da abu na gani haske kawai na gani, anna arawa ta na zangan shi. Saboda wancan ya ce hijabuhu nur, shamakin da Allah yake da shi haske ne. Kuma a ranar alkiyama annabi ke cewa idan an gama gani Allah zai yaye wannan shamakin wanda ke ba zai hana ba za a gan shi ba, sai Allah ya ɗauke wannan hasken da ke iya ganin mutum, zai iya ga Allah ɗin, sai kuma ga Allah ranar alkiyama. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Haka abin yake. Idan rana ta kwalle yanzu a duniya, in ka ɗaga ido, idan ka ba iya ganin abun, ba iya kallon ƙwallon ranar. Wannan ma fa ka duba kilometers da ke tsakaninmu da ita fa kenan. An ce kilomita miliyan nawa ne? 90 da nawa? Allah akbar, Allah ji kanku. Yanzu duk abin nan da kuka yi geography ne ko mai gaba ɗaya ba da riƙe kilomita nawa ne? Eh? 150? Kilomita miliyan 150 tsakaninmu da rana. Kaji kilomita miliyan 150. Amma fa an gama sassauta ta, amma in ta fito ɗin ba ka iya kallon ta ɗin. Ina fatan fahimta. So haka manzan Allah bai iya ganin hasken Allah ba. Da haka hasken Allah ya gani, amma bai iya ganin Allah ɗin maɗaukakin sarki ba. Allah samu dace. To wannan sai muka ce yana da alaƙa da kalam da kuma mene da ulu. Tunda annabi ya shaffata hadisin cewa za mu ga Ubangiji ranar alkiyama. To ana kamanta annabi Allah ne da rana alkiyama da muke kallanta a wata kai, ko ana kamanta ganin da muke wata ne da ganda mishi ranar alkiyama, wanne ne ake kwatantawa? Dan ya ce za ku ga Ubangijinku kamar da kuke kallon wata, ba ta da kwacewa na ba ni waje ba. Kun fahimta? Dan wani kai ce a'a, Ahlus suna kamanta Allah da wata, ba haka ba ne ba. Abinda ake kamantawa ganin da kake yi a nan ga duniya da irin ganin da alkiyama, tashbihin ru'ya bi ru'ya, kallon ake kallo kwatantawa, ba tashbihin mar'i bil mar'i ba, ba kamanta wanda ake kallo da wani abin kallon guda biyu ake ba. Ina fatan fahimta. Wannan ma ya hukunta cewa kenan tunda za a ga Allah kallon da muke wata ta jihar menene sama, ba jihar ƙasa ba. Wannan yana cewa Allah Maɗaukakin sarki maɗaukaki yana sama ne kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Zancen yayi wa ai haƙuri, wannan kaɗan ne daga ci, amma ina ba ku shawara ku ɗauki wannan bahasin da malam yayi a cikin littafin nan, za a samu ilimi sosai cikin sharh aqida hawiya insha Allah ta'ala, da bayanan da Hamud Tuwaijiri a cikin littafin Fatawar Muhammadatul Kubra ya yi bayanai masu fa'ida ƙwarai da gaske akan haka din. Allah samu dace. Mu ci gaba ko akwai tambaya? To, wa alaikum assalam.
Malam, yanzu wannan shi ke tabbatarwa kenan duk abin da mutum ya gani a cikin mafarki da gaske ne?
A'a, duk abin da mutum gani a mafarki? A'a, mafarki an kasa shi gida uku ko? Akwai wanda ke mafarki ne daga Allah Maɗaukakin sarki, wani saƙo ne ake so a bayar. Akwai kuma mafarkin da yake mene? Tsoro ne da shirman shaiɗan. Akwai kuma hadisin nafsi, labarin zuci. Misali sai kai mafarki cewa ga kana a jirgin sama, kai kuma ka taɓa airport ba, kana labbaika Allahumma labbaika. In ka tashi zaka ji daɗi ko baka ji daɗi ba? Mu yawa bushara ce Allah ke gaya maka zaka je aikin haji, ba ma ke baɗi sai ka ce to ai ni yanzu ko naira 100,000 ban da ita, maka kuma miliyan 2.5. Sai Allah ya buɗe maka, me bushara ce, sai ka tafi aikin haji. Ina fatan fahimta. Ko auna maka kau ga kanan akan wata bishiya kana tsinko abubuwa kana ba mutane. Akwai da abin da ke kai daga gani ka san very sensitive, wani sako ne, kuma galiban mafarkayya ba sa fitowa direct su gaya maka abin da ya ishara kawai ake mutu a mafarki. Kun gane, rumuz ne a mafarki. Da haka ta masu fassara mafarki za ga rumuz suke amfani, ma'ana wasu alamomi ake amfani da su kawai. Misali wanda ya zo ce Abini Sirina cewa na mafarki ina kiran sallah, ina fatan fahimta, ko ya ji ana kiran sallah ko yana kiran sallah, kun fahimta? Sai ya ce ka ko za ka tafi aikin hajji. Wani kuma zo ya ce na mafarkin ana kiran sallah ko kuma yana kiran sallah, sai ya ce ka aiko za ka yi sata yanke maka hannu.
The same irin mafarki guda ɗaya, fassara kuma daban. Kuma wancan ya tafi aikin hajji, wannan ya sata aka yanke mai hannu. Kuma duk da Qur'ani kafa hujja, amma kaga ba inda aka ce a cikin mafarkin wani zaka tafi aikin hajji. Amma wani rumuz ne, shine rumuz da aya, shine aya da Allah ke cewa wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum ko wa yadhkuru sallallahu ala ma fi. Wannan aya to shi kafa hujja cewa kenan wannan an kira shi ne zuwa ga aikin haji. Yaya Ibn Sirin ya bambanta wannan ustazi ne irin ka misali kullun shi kenan a masallaci tilawa ya zuwa nafila wannan, to wancan ko dan iska ne dama ya mafarki. Kun fahimta ko? Shi kuma sai zama abin da dace shine wa adhana mu'adhdhinun ayyatuhal iru innakum lasariquna qalu wa aqbalu alaihim ma za tafqiduna ko? Ina fatan fahimta. To shi wancan an kira wannan barawo ne an yanke mai sai ce kuma abin. So kaga shi abin da ke galiba rumuzi ne. Da haka wani kuma za ka yi mafarki kaga cewa kai abin na da muhimmanci, amma sai ka rasa me yake so ce maka mafarkin. Ina fata kun fahimta. Mas'ala ce mai yawa, sai dai kafin mu zo babin da nisa a cikin Bukhari, amma Allah san muna da za mu zo babin a gwangwaje waje a cikin matsalar cikin Bukhari, cikin Muslim da akwai kitabun ru'ya, babi ne mai faɗi, kuma yana ga cikin babin da Allah an shi ran malam Albani bai koya mana ba. Yana shi ya ɗauki mana alwashi zai koyar da mu ilimin fassarar mafarki. Ya ce saura in mun zo wasu kuma su ce an kawo shirka. Wataƙila akwai wanda ya taɓa jin wannan maganar da yake magana kan matsalar ruƙuya, lokacin da waɗannan su wasu ba ma sai an kira sunansu ba, wasu 'yan karambani suka ce shirka ce, suka ce ruƙiya kafirci ne saboda ba su sani ba. Wani bai taɓa sanin matsalar ruƙiya ba sai da ya ji Albani na magana fa, kuma daga ji kawai sai maza ce ƙarya ne. Tana zai shiryu? Ba zai shiryu ba. Ina ba ta fahimci wani abun. Bal kazzabu bima lam yuhidi bi ilmihi wa lamma ya'tim tawiluhu. Ina fatan fahimci wani abun. Duk wanda yake karanta ilimin da bai sani ba, ko gaskiya ta zo ba zai bi ba. To shine ke cewa radda ya fara koya mana fassarar mafarki, muka fara fassara wane kaza wane kaza, nan ma za a zo a ce mun kawo sabanin aqida. To amma unfortunate shine Allah ya shar malam bai zana yi mana wannan dirasa din dalla dalla ba, sai dai jefi jefi a cikin karatu tsilli tsilli. Amma muna da littafan zankama a library ɗinmu na fassara mafarki ɗin da na kaza da ƙa'idojin da ake bi da sauransu dai. Da haka ka ji nau'in mafarki na farko kenan. Nau'i na biyu kuma shine wanda shaidan zai ringa baka tsoro, ya maka mafarkin cewa ga kanan ka zaro harshenka kana ta daddatsa shi, ko kuma hanjinka ya zubo yana ta kwarara. Wannan galiban so yake firgita ka kawai ka ta cikin firgici. Ina fatan fahimci wannan abun. Ka sa akwai wani abun ko sai ga mutum yana jin tsoro fitowa ma kawai yana jin tsoro shi kanshi kawai kai ta ka addu'a kawai ka fito ka ci gaba da harkokin ka malam. So wannan yana ga na shedan. Hulmu wannan shi ke hulmu. Wannan kuma wanda yake hadisin nafs shine zaka yi mafarki ne saboda wani abu da kake tunani akai. Misali, malam Albani taɓa buga misali, kana da budurwa kyakkyawa, kun fahimta? Kuna ɗasawa malam, ana soyayya malam. Da gari ya waye zaka buga mata waya, baby an tashi, alhamdulillah tashi wallahi tallahi, ya gida alhamdulillah. To ka san to ba sai mun surutu na yara ba yanzu ko? Har da wata tambaya ke wai da me zaki karya ne yau? Kai Allah ya cikin ku samari. Ce wallahi ai just shayi ne kawai da chips kawai. Ce ni kuma kin ga wallahi koko da kosai ne, ka kina jin daɗi. Ko ba ka ge ba? Ba da safe ƙarfe 11 ta dawo makaranta ka kira ta waya, kuma in ta ga baka kira ba lokacin ka ba ita ma ta kira, ko an samu wata ne, ni za san ba ku da amana fa samarin nan wallahi tallahi. A bi kaza. Ina fatan fahimta. Kawai ta ce to a turo a sa rana, ka turo a sa rana, ka kawo abin da kuke na al'ada gaisuwa da ba abin. Kawai sai ka zo wucewa gidan kawai sai ka ga wata katotuwar mota jeep ta tsaya ƙofar gidansu, babanta ya fito ga ta kuma a gefe. Ina fata fahimta. Aha, me za ka fara tunani? Ce kai ko shan wancan kan sacin yan uwanta ba, Kuma ana ta magana wannan ce madalla madalla, alhamdulillah, ai ba komai, wannan ba matsala ba ce. A to ya za a kenan ka kuma ka kwanta bacci, kuma a yi rashin sa da ka je ka kira ta sai bata ɗauki waya ba da daddaren. To kai kana kwanta bacci kawai sai kamar ki ce ana falaki da nasi, an ɗaura auren wance da Alhaji wane mai jib ɗin nan. Ina ba ta fahimta. Kaga sai ka tashi ka fara kuka, ko ba haka ba? Gari na za ka kana ta sharɓo sharraf kana haka, ce lafiya ɗan jin mai kace Allah dai kyauta. To kaga wannan shine hadisin nafs, kawai wani abu ne da me ka a zuciya ka kwanta kai bacci aka san abin da ka suranta, ko ba haka ba? Wannan ba komai ba ne. Ina fatan fahimta. Da haka ba dukkan mafarki ne gaskiya ba, kuma dukkan ne ƙarya ba. Da haka ku ji kuma malamai suna faɗakar da mu cewa idan kai mafarki wanda kake ganin important, kakka fassara kanka, kuma kakka gaya wanda bai iya fassara ba, kakka gaya maƙiyinka. Ina fatan fahimta. Ka je ka samu wanda ya iya fassara fassara maka, wanda wani ilimi yana ga cin abin da ya karanci cikin al'umma. Ina fatan fahimta. Amma muna ga muku insha Allah ta'ala, in dai da tsorai ko da mu ko ba mu, Darul Hadis za ta yi providing din wannan tsarin insha Allah ta'ala. Ga ɗakin liman nan, za a samar da consulting rooms a ɗaki a makarantar nan Allah yadda. Wannan kawai don sauraron matsalolin mutane ne wannan. Wani eh sun yi faɗa da matar shi, zai kawo ƙara ya ɗauko ta. An fahimta? Duk malayan ga wasu mana haka, ko wanda ya zo sun faɗa da matar yana gab da ya saki, malam ce a je ka zo da ita. Aka zo, ya kaza kaza, ke kaza kaza, shikenan. Sai kuma gashi ya riƙe hanta sun koma sun tafi. Ina fatan fahimta. Duk yana daga cikin sabis da dala za ta yi wa mutane shine gyara al'amura na rayuwa da aurataya da sauran wanda duk yana daga cikin wani abubuwa din. Wani kuma an ci mai bashi an ƙi biyan shi, to zai zuwa zo a ce gashi gashi ga yadda za ka yi, ga kaza kaza. Wani kuma makaranta ta ƙi, yayi samu admission ba a san abubuwa ga sanar tutu wanda in Allah ba dama shikenan. Kai mafarki ka firgita, sai ka zo sa wani ƙwararren malami zauna ce eh menene, zauna tukuna malam. Shi yana ta makyarketa ko zai mutu ne, a ce a saurara tukuna malam. Kun san wasu mafarkayyan fa ko suna zuwa ba fa ai da kai kake tsammani ba. Ina fatan fahimta. Wataƙila kai mafarkin kana ta hawa wani bene ka yaƙi ya ƙare, kana ta gudu kana hawa kana ta hawa, sai ganka can tsallake ne, in ka gode kai wannan na faɗo na shiga uku. Sai ka ce to me kuma kana ta haki a can sama, sai ka farka sai ka ce to akwai bala'i ko? To kuma shi hawa irin wannan ba bai nuna haka ɗin, kuma wani abu yake faɗa saɓanin abin da kai kake fahimta. So Allah sa mu dace. Daru dai tana da aiki, ku ɗaliban daru kuna jina, shugaban daru kuna jina. Challenges ne gashi nan da yawa a gaban mu, aiki ne mai yawa gashi nan a gaban mu. Allah dai taimake mu gaba ɗaya, da mu da shugabannin da duka ɗaliban, Allah ya ƙarfafa mu matsayin koko inda malam ya ajiye mu, Allah ba mu ikon kaiwa mu wuce ma inda yake tsammani. Allah sa mu dace. To mu koma matanin hadisi mu ko. Imam sai wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Abdullah bin Umair wa Abu Usama wa Wakil bi hadha al-isnad wa qala amma innakum saturaduna ala rabbikum fatarawnahu kama tarawna hadha al-qamara wa qala thumma qara wa lam yakun Jarirun. Wannan mun karanta shi. Malik ya ce haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Abu Kuraib wa Ishaq bin Ibrahima jami'an an Waki' qala Abu Kuraib haddathana Waki' عن أبي خالد ومسعر والبختري ابن مختار سمعوا من أبي بكر ابن عمارة ابن رؤيبة عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، يعني الفجر والعصر. فقال له رجل من أهل البصرة أنت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قال الرجل وأنا أشهد أني سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت أذناي ووعاه قلبي. Nan muka tsaya ko mun karanta shi ne? To bara mai mai tare tunda an ja baki ko. Malaci haddathana Abubakar bin Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu hadisi, wa Abu Kuraib da Mala Abu Kuraib wa Ishaq bin Ibrahima da Mal Ishaq dan Ibrahima, jami'an su duka an Wakin daga Wake. Qala Abu Kuraib, Abu Kuraib ya ce haddathana Waki'u, malam Waki'u ya ba mu hadisi, an ibn Abi Khalid daga ibn Abi Khalid Wa Mis'arin, da malam Mis'ar, wal Bakhtari ibn Mukhtar, da malam Bakhtari dan Mukhtar, sami'uhu min Abi Bakar ibn Umara ibn Ru'aiba, sun ji hadisin daga Abubakar dan Umara dan Ru'aiba, an abi, daga babansa shine Umara dan Ru'aiba. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya kulu, yana cewa lan yalijan nara ahadun salla qabla dulu'i shamsi, wa faufau ba zai shiga ba wuta ba. Waye? Man salla ahadun salla qabla dulu'i shamsi, mutumin da ya salla kafin fitowar rana, wa qabla gurubiya, da kuma ya salla kafin faduwar rana. Wannan lan yalijan nar shine walaja yaliju ilaj. Me ma'ana walaja? Ai da khala ko yaliji ya dakhulu kenan. To lan yaje fofo ba zai shiga wuta ba. Allahu akbar. Hadihi rahmatu rabbuna, Hadihi rahmatu rabbina, wannan rahama Ubangiji ne. Ji dan aikin kaɗan amma ji ladan da aka tattala. Qala, ya ce ya'ni al-fajr wal asr, ya ce yana nufin sallar asuba da sallar asar. Fa qala lahu rajulun min ahli basara, sai wani mutum daga cikin mutanen Basara, ana ce da shi Isma'ilu, a cikin wasu rai sun tabbatar da sunan shi Isma'il. Sai yake cewa anta sami'ita hadha, zaka ja anta ba anta ba, ma'ana a anta sami'ita hadha min rasulillahi, kai ne ka ji wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala na'am, sai ce eh. Kun fahimta? Kenan sabon suna da yawa, wani ma bai san wani ba. Ta yi haka, to wannan ya zo ya kwana 2 ko ya sati ɗaya gaban manzon Allah, ya koma garinsu a lokacin da wannan shi bai riga ya zo ba ma. Akwai haka, ina fatan fahimta. Ba da sun sauna ban. To sai ke cewa kai ne ka ji, kai ma sahabi ne kenan, ko wani sahabi ya gaya maka? Qala na'am, sai ce ni ne na ji da kunne na. Qala rajul, sai wannan mai tambayin sai ya ce, shi Ismail kenan, wa ana ashhadu, ni ina kafa ku shaida cewa anni sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ni ma na ji wannan hadisin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. A wata ran sai ke cewa na ɗauka ni kaɗai na ji wannan hadisin, ban taɓa jin wani ya faɗi wannan hadisin ba in ba kai ba. Ina fatan fahimta. Sai ce sami athu udhunaya, kunnuwan nan nawa sun ji wannan hadisin, wa wa'ahu qalbi, zuciyata kuma ta haddace wannan hadisi din. Yawa na fatan fahimta. Shi ma wannan hadisi yana ƙarfafa mana mene? Falala da daraja na kula da sallar la'asar da sallar asuba. Ba wa an ce sauran a wasa da su ba ne, amma wannan suna da ƙarin muhimmanci insha Allah ta'ala. Lokaci ya ƙure, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi a daidai nan wajen da sharhin wannan laijin nara ahadun sallah qabla al-tuli al-fashar insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. Ya Allah mu roƙonka Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa, Allah ka ɗaga addinin musulunci ka ƙasƙanta kafirci. Allah ka ɗaga addinin musulunci ka ƙasƙanta kafirci. Allah ka bana kwatantun duniya da na addini. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina bayna ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.